نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A yau 12 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa garin Madina 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan uku miladiya 2025. A ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Baqara, har ila muna cikin tafsirin aya ta 74, wanda jiya mun karanta wani sashi ko tafsirin wani sashi daga cikin aya ɗin. Lokaci ya cin mana, ba mu ainihin ƙarasa ba. Yau malam zai karanto mana, mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار. وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء. وإن منها لما يهبط من خشية الله. وما الله بغافل عما تعملون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa summa qasat qulubukum, sa'annan zukatanku, zuciyarku ta ƙeƙashe, min ba'di dhalik, bayan duk waɗannan ayoyi da waɗannan bayanai da suka shuɗe a baya. Sai Allah ta'ala ya ce fahiya kal hijara, zuciyar taku ta ƙeƙashe, ta koma kamar ainihin dutse, au ashaddu qaswa, ko ma fiye da dutse ɗin wajen ƙeƙashewa. Sai ce wa inna minal hijarati, lallai akwai daga cikin duwatsu, lama yatafajjaru minhu al-anhar, wanda ainihin ƙorama take ɓuɓɓuga daga gare shi. Wa inna minha, lallai akwai daga cikin duwatsu, lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma, akwai wanda yake tsatsagewa ruwa yake fitowa daga gare shi. Wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah, sannan akwai daga cikin duwatsu wanda yake faɗowa saboda jin tsoron Allah. Sai ce wa mallahu bi ghafilin amma ta'malu, lalle Allah bai kasance mai rafkana ba ga duk abin da kuke aikatawa. Wanda yake ajiya mun karanta gaba ta biyu a cikin aya ɗin da Allah ta'ala ya kasu maqasad qulubukum, mana qulubukum ɗin muka yi bayanin me ake kira zuciya, cewa ita zuciya wata gaba ce wadda aka ɗora nauyi na tasirantuwa da duk abin da ya shiga jikinta ko shiga cikinta, da amsawa ga duk wani umarni ko hani da Allah ta'ala ya ɗora a kanta. Muka yi wannan bayani a jiya, sannan muka zo da hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da su ma suke mana bayani akan zuciya ɗin, hadisin Anas farko, sannan hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, sannan hadisin Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu. Sannan muka yi bayanin matsayin zuciya a jikin ɗan adam. Muka zo da magana ta Ibn Qudama al-Maqdisi a cikin littafinsa Mukhtasar Minhaj al-Qasidin, inda yake magana cewa zuciya ita ce mafi ɗaukakar gaba a cikin jikin ɗan adam.
Domin zuciyar ita ce take sanin Allah, take aiki don Allah ɗin, sannan mai kaiwa da komowa wajen aiwatar da umarnin Allah da nisantan abin da Allah ta'ala yi hani. Sannan kuma gabbai na jikin ɗan adam suna bin zuciya ne, suna wa zuciya ɗin hidima. Sannan ita zuciya tana hidimtar da waɗannan gabbai ɗin kamar yadda sarakuna suke hidimtar da bayansu. Kuma da sai yake mana bayanin cewa mafi yawancin mutane sun jahilci zuciyoyinsu, sun jahilta me matsayinta, wani irin aiki ne Allah ya ɗora akan ita wannan zuciya ɗin. Malam yake mana cewa sanin zuciya, mutum ya san zuciyar shi da siffar zuciya ɗin asali ne, sannan tushe ne ga addini, sannan kuma hanya ce na sanin Allah. Sannan muke magana shi ma na Ibn Qudama akan maganar da ya zuciya ɗin, da duk inda zantuka muka ɗauka muka alaƙanta su da zuciya ta Banu Isra'ila da Allah ta'ala yake sun maƙasar qulubukum min ba'di zalik, sannan zuciyarku ta ƙeƙashe ta bushe bayan duk waɗancan bayan da aka yi a baya da ayoyin Allah da Allah ta'ala ya nuna mana duka ake. Sannan da ƙarshe sai muka zo da magana ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi, shi ma da yake magana akan zuciya ɗin, cewa ita zuciya Allah ta'ala ya halicce ta ga mutum domin shi mutum ɗin ko ya amfani da ita don sanin abubuwa, kamar yadda Allah ta'ala ya halicci idanuwa don su dinga ganin abubuwa, ya halicci kunnuwa don su dinga jin abubuwa. To hakan ma sunan gaɓai Allah ta'ala ya halicce su ne don wata ibada mai zaman kanta. Don ba za ka yi amfani da ainihin kunnenka don ka ga abubuwan da aka ajiye ido ya gani ba, kowanne an mushi matsayin shi. To shi da ƙarshe ma yake maganan cewa yin amfani da ainihin zuciyar ga abin da Allah ta'ala ya halicce ta don shi, ya ce wannan shi ne gaskiya kuma shi ne adalci, wannan kuma alkhairi ne ga ita zuciya ɗin ko duk wata gaba da aka yi amfani da ita ga abin da Allah ya halicce ta don shi, sannan kuma alkhairi ne ga ma'abocin wannan gaba ɗin. Duk akan su an yi bayani. Sannan ce idan ya zanto kuma an yi amfani da wannan gaba ɗin akan wani aiki ba dan shi ba ne Allah ta'ala ya halicci wannan gabar dan shi, to wannan mutum ya yi watsi da zuciyar ko wannan gaba zuwa ga aikin da yake ba shi ba ne aka halicce ta da shi. Duka dai a jiya din muka alakanta su, muka nuna alakar wannan bayanin da abin da Banu Isra'ila suka yi amfani da zuciyarsu ga hanyar da ba ita aka halicce zuciyar da shi ba, shi yasa ba su arshi gaskiya ba. An fahimci wannan ko? Duka muka yi bayani wannan a karatunmu da ya wuce jiya. Sannan muka yi bayanin cewa wannan zuciya da Allah ta'ala ya ambata sun makafar qulubukum min ba'di zalik, zuciyar Banu Isra'ila duka ne kafiransu ko zuciyar ɗan uwan wannan mutum da aka shi? Muka rinja da cewa duka zai ɗauka, duk za su ɗauki duka wa'annan duka ake. To wannan shi muka yi bayani a jiya, yau za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da ya ce sun maƙasar qulubukum min ba'di zalik, sai zukatanku suka ƙeƙashe, suka bushe, suka daskare, suka yi tauri bayan haka. Sai Allah ta'ala ya siffanta bushewar zuciya ɗin ya ce fa hiya kal hijarati, zuciyarku ta daskare, ta bushe, ta ƙeƙashe kamar dutse. Sai ce au ashaddu qaswa, ta fi ma ainihin dutsen ainihin ƙeƙashewa da bushewa ɗin. Ai ma'ana qulubukum, zukatanku suka koma masalul ijara, misalin ainihin duwatsu, ƙaswa wajen ƙeƙashewa da bushewa da tauri. Au ashaddu min al-hijara, ko kuma suka fi ma ainihin duwatsun ƙeƙashewa da kuma bushewa. Sai ma ce la'annal hijarata, domin duwatsu aqsa shay'i shine mafi bushewa, mafi ƙeƙashewan abu. Mana yana magana cewa babu wani abu mai tauri wanda ya kai dutse an tauri Babu wani abu wanda ya ƙeƙashe wanda ya fi kaiwa dutsen an ƙeƙashewa. Hatta innaha aqsamul hadid, har ya ce duwatsu sun fi ma ainihin ƙarfe ƙeƙashewa da tauri, sun fi ƙarfi. Sai ce is domin innal hadida, shi ƙarfe yalinu yakan yi taushi inda nari, in an sa mishi wuta yakan ma narke ɗin ya koma kamar ruwa, a sarrafa shi da ake so a sarrafa shi. Amma wal hijara, duwatsu, la talin inda nar, ko da an sanya wa dutse wuta ba yin taushi, bal ta tafattacu, dutse ɗin yakan wawwatse ne shi, la talinu, ko ɗaya ba ya taushi. Haka dutse yake shi. Idan ka ɗauki ƙarfe, don a gane misalin da Allah ya kawo, don ka gane nisan yadda zuciyar Banu Isra'ila ta ainihin ƙeƙashe kuma ta bushe, wanda ke duk wa'azin da za a yi ba zai mata tasiri ba, duk kiran da za a mata ba zai mata tasiri. Ƙarfe idan an ɗauko shi aka sa mushi ta, zai iya narkewa ya kuma kamar ruwa, sannan a sarrafa shi kuma yadda ake so a sarrafa shi. Amma dutse duk yadda ka sa mushi wuta, illa kawai ɗaiɗaici haka zai koma, ɗaiɗaicewa yake. In za a gana ka na wajen masu fasa an duwatsu, ai wuta ake samu shi wancan lokaci, amma kuma za su zai narke ba, illa kawai ɗaiɗaici haka yake, ya koma gunduwa gunduwa yadda ake so a sarrafa shi, ya koma ƙanana haka zai koma. Amma ƙarfe yana narkewa. Sai Allah ta'ala siffanta zuciyarsu da an dutse maimakon ƙarfi, bai ce fahiyar kal hadidi ba, sai ce wahiyar kal hijara. Dama irin wannan akan kawo abin da fi tsananin ƙeƙashewa ne ko kamanceceniya sama da na baya. An fahimci wannan ko? Sai ce au ɗin nan huna a nan laysan da shak, ba shakka Allah yake ba, fahiyar kal hijarati au ashaddu qaswa. Au ɗin nan ma'anar shi ko da ya zanto bal ko ya zanto yawon, fahiyar kal hijarati. An fahimci wannan ko? Wannan zuciyar taku ta ƙeƙashe kamar dutse, sai ce au ashaddu qaswa, bal ashaddu qaswa, a'a ta ma fi dutse din ƙeƙashewa. Ko kuma fahiyar kal hijarati au ashaddu qaswa wa ashaddu qaswa, ta ma fi tsanin ƙeƙashewa duka ake. Da ka duk wani wani sun ijma'in cewa au din ba shakka ba ne shi, domin Allah subhanahu wata'ala ya fi kowa sanin halin su waɗannan Banu Isra'ila ɗin, zaka ba shakka akan halin su. Sai dai bayan ijma'i da malamai suka yi akan ma'anar wannan auɗin, sai suka tafi akan fassara auɗin da yake nufi. Wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa shi auɗin nan bi ma'ana bal, kamar yadda ya a cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidu. An fahimci wannan ko? Muka ainihin aike shi zuwa ga mutane kusan 100,000 aw yazidun, ko kuma ƙari akan haka ne. Suka ce wannan au ɗin bi ma'ana bal yazidu, amma sun fi haka ne. Wa arsalnahu ila mi'ati alfin bal yaziduna, sun ma fi 100,000. Ma'anar su kenan a nan ko? Har suka ɗauka, zai ɗaukan bal ɗin, zai ɗaukan a wawu ɗin duka. Sannan wasu daga cikin malamai kuma sun tafi akan cewa wannan au ɗin ma'anar shi littahaƙiƙi ma sabaka, domin tabbatar abin da ya gabata. Ma'anar shi shine in lam yakun ashad min al-hijara, in bai kasance ya fi dutse tauri ba, zukatan in ba su kasance sun fi dutse tauri ba, fa hiya misluha, to kamar dutsen suke, ma'anar shi ke. An fahimci wannan ko? Zuciyar ku Banu Isra'ila in dai ba su fi dutsen ainihin tauri ba da ƙeƙashewa ba, to daidai suke da dutse ɗin, ba wanda ya fi wani wajen ƙeƙashewa da rashin amsar saƙon Allah, da barin bin dokokin Allah, da barin sallama wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Hakan da aka ɗauka duka aka domin shi ma tabbatar da wannan, shi ma daidai yake kamar da Allah ta'ala yake cewa wala tuti minhum athiman aw kafura. Aw ɗin nan da yake magana sai ce wala kafura, wawun kenan, wala tuti minhum athiman wala kafura.
An bayyana ko duk zai ɗauka, ko ya ɗauki bal ɗin ko ya ɗauki wawu ɗin, duk dai ma'anar da yake nuni ke ne akai. Mana zuciyar kuɗin in ba ta fi ainihin dutse tauri ba, to daidai take da dutse wajen tauri ɗin. Nan da yake maganar cewa shi dutse ko da ka samu shi wuta maimakon mai taushi sai ɗaiɗaici. To su ma zuciyarsu haka take, duk wa'azin da zaka musu, duk kwakwasa zuciyarsu zaka yi da wa'azi, maimakon zuciyar ta taushi sai ta ƙara ɗaiɗaicewa kuma ta ƙara kuma zuwa ga wani aiki wanda ya fi wannan muni. Ai duk mun ji a baya ko ba ka suke su banu Isra'il da haka suke. To a nan Ibn Ashur rahmatullahi alaihi yake cewa wa wajhu tabdil tilka alqulub, fuskan yanda Allah ta'ala ya fifita zukatan banu Isra'ila alal hijara akan duwatsu. A yanzu kan hadisin yana mana nuni an aya din yana mana tana mana nuni akan cewa zuciyar banu Isra'ila ta ma fi dutse ne. Yace hiya kal hijarati, ya ce au ashaddu qaswa. Kaga ta fi misali ke daidai take da dutse wajen ƙeƙashewa da bushewa da sandarewa, kai ta ma fi ainihin dutse ne wajen ƙeƙashewa da sandarewa da rashin amsan gaskiya da rashin tasirin wa'azi. To shi ne ma yake magana cewa fuskar fifita zuciyar banu Isra'ila akan dutse wajen ƙeƙashewa, sai ka cewa annal ƙasawata, lalle wannan bushewar zuciyar tasu allati ittusifat bihal qulub, wanda aka siffanta wannan zuciyar da ita, ma'a kauniha, tare da kasancewanta nau'an, nau'i ce mugayaran wanda ya bambanta da nau'in qasawatul hijara, da nau'in ƙeƙashewar dutse da kaga misali yanda ƙeƙashewar zuciyarsu da taurin zuciyarsu da bushewar zuciyarsu ɗin, duk da cewa nau'in bushewar tasu ya bambanta da irin nau'in ƙeƙashewa da bushewa da tauri na dutse, sai dai nasu ya fi dutse ɗin kenan ko, duk da haka dai ristaraka sun yi tarayya fi jinsin ƙasawa wajen jinsin bushewa ɗin daga nan an kusanto da hankalinmu ne zuwa ga dutse ɗin, ga abin da komai tauri daga cikin halittun Allah, daga cikin jamadat, don mu gane irin ƙeƙashewar zuciyarsu ɗin. Zuciyarsu ƙeƙashewarta da taurinta da bushewarta, nau'inta ya bambanta da irin nau'in ƙeƙashewa da bushewa da tauri na ainihin dutse ɗin daga ba ɗaya suke ba, nasu ya fi dutse ɗin. To sai dai abin da ake son nuna sun tarayya wajen ƙeƙashewa da bushewa ɗin da kuma tauri ɗin, haka suke. Wanda suke arraji'a, wanda ke wannan alƙasawa ɗin, wanda ta koma ila ma'ana adam qabil ta'awul, zuwa ga ma'anar rashin amsan canjawa da juyawa. An bayyana wannan ko? Canjawa da mene? Juyawa. In ka kalli dutse yana da tauri, ya bushe, ya ƙeƙashe, amma kuma bai iya amsan canji irin canjin da ake so ya yi. Haka ma zuciyarsu ita ma ta ƙeƙashe, ta bushe, ba ta amsan canji, gara ma dutsen da ita. Don shi dutse ne an samu shi wuta ya amshi canji, amma canji ɗin na ɗaiɗaicewa ba lalle ya narke ba ko ya koma yadda ake san shi. Isa Allah a gaba ne kamar misali ga yadda wasu duwatsu suke asan canji lokaci bayan lokaci, amma zuciyar banu Isra'ila ba sa asan canji. Shine ce ila ma'ana adami qabul tahawul, zuwa ga ma'anar rashin amsan canji. Yanda dutse bai amsan canji saboda taurin shi da bushewar da ƙeshewar shi, aka zuciyar ku ita ba su amsan canji ne, sai dai ƙeƙashe zuciyar ku da bushewarta da taurinta ya fi dutse din ba. An fahimci maganar ko? Ya zo da wannan, ya ce kamata ƙaddama, kamar da ya gabata, ba hazir qulub, waɗannan zukata na banu Isra'ila ƙasa wata ƙeƙashewarsu da bushewarsu da taurinsu, inda tam'is, idan ma an yi bincike, ashad, ya fi tsanani min ƙasawatul hijara, daga ƙeƙashewa da tauri da bushewar duwatsu. An fahimci wannan? Sai dai kawai sun yi tarayya ne wajen ƙeƙashewa ɗin daga kuma da rashin amsan canji. To shine ce idan aka yi dogon bincike ma, Aka hanga aka dubo, zaka tadda zuciyar Banu Isra'ila ta fi dutse ƙeƙashewa, don shi dutsen yakan amshi canji, shi dai ba yanda ake so ba, amma sun nasu ko ɗaya ba ma magana a san canji ɗin su. Li'anna hijarata, domin su duwatsu, qad ya'tariha at-tahawul, wani lokaci canji yakan bijir mata an salabatiya, daga barin taurin dutse ɗin, wa shiddatiha, da an tsananinsa, bitafarruqi, dutsen ya ɗaiɗaici, wa tashaqquqi, kuma ya tsatsage bai tsaya hakan. Ma wa hazihi alqulub, waɗannan zukata na Banu Isra'ila, lam tajid fiha muhawala, ko ɗaya ma wannan irin canji din babu shi a gare su. Jiba duk irin taurin dutse da tsananin da yake da shi, wani lokacin yakan ɗaiɗaici kuma tsatsage ma duka yakan amsa. To amma zuciyar waɗannan mutane ko ɗaya ma ko gwadawa ba ta yi don amsan canji, ba ka ɗaukan wani. Kuma za ka yi haka ɗin duk kissa da muka karanto na Banu Isra'ila ɗin, za a gane haka da aiko, za a gane haka ne. An fahimci wannan? To wajen ba za ka gane cewa wani kan hijara au ashaddu qaswa, kai ƙeƙashewar zuciyarku kamar dutse ne, kai ta ma fi dutse ƙeƙashewa da tauri. Sai Allah ta'ala ya ce ga dalilin, wa inna min al-hijarati, lallai akwai daga cikin duwatsu, lama ya tafajjar min al-anhar, wanda ainihin ƙorama take ɓuɓɓuga daga jikinsa. Daga cikin dutse ɗin za ka da ruwa na zuba daga jikin shi har ya zo taro a wani wuri. Ana samun haka ne, haka an samu canji misali kenan. Amma su ba babu wani. Ai ma'ana inna min al-hijarati, lalle akwai daga cikin duwatsu, la hijaratun, akwai duwatsu, ya tafajjar min al-ma, wanda ruwa ke buga daga ciki, allazi takun min al-anhar, wanda ake samun korama daga cikin bubbuga na ruwa daga wannan dutse din, allati yashrabu an-nas minha, wanda mutane suke sha daga gare shi, wa yasquna biha zuru'ahum, su shayar da ainihin kayan amfanin gonarsu da shi, wa mawashihim, da kuma ainihin dabbobinsu duka, duk ana samuwa daga jikinsu duka. Amma nan Allah sun nuna maka cewa zukatan Banu babu wani alkhairi ko ɗaya da ake samu a zuciyarsu. Wannan haka tarihi zai tun daga wancan lokaci har ya zuwa lokacin manzo Allah har ya zuwa yanzu. Suna da ƙeƙashasshiyar zuciya na rashin tausayi, na rashin amsan gaskiya, suna da wannan. Amma shi dutse ana samu daga cikin duwatsu wanda ruwa na buga daga gare shi, kuma ya taro kuma ƙorama, jama'a su ba su sha, su sha da amfanin gonarsu, su sha da an dabbobinsu da kake. Amma su ba ko ɗaya. Duk wani abun amfani da za ka samu daga wajen Yahudi, to akwai cuta a ciki. Duk wani abu da ya kawo maka na amfani ba amfani ba ne, zai cuce ka ne, haka yake shi, ba alkhairi tare da su. Kuma hakan nan ba ma amfanin ba ne shi. To nan sai malai ya ce fuddilat qulubu haula, an fifita zukatan waɗannan mutane fil qaswa, wajen ƙeƙashewa da bushewa da tauri, min hijara, ya ma dutse, bima ya hasul, dan abin da yake tabbata an hazina ijara, daga waɗannan duwatsu ɗin, min manafi, na amfani. Fihi ta'aqqala qulub haula, a lokacin kuma da ya zanto zukatan waɗannan Yahudawa ɗin ta wofinta min sudurin naf'i biha, na samu wani amfani da gare ta, ba wani amfani, ba wani amfani. Duk wa'azin da ake musu tun daga farkon kissa tsakaninsu da Annabi Musa alaihi salatu wassalam har zuwa ƙarshen wannan gaba ɗin da muka zo, ba wani amfani da aka samu, sai ƙara ƙeƙashe zuciya, sai ƙara taurin kai, sai ƙara kafircewa, sai ƙara butulci ga ani Allah, sai ƙara kangarewa Annabi Musa alaihi salatu. Haka suke kowane lokaci. Kuma mun ji haka na aiko. Sannan kuma ce wa inna minha, misali na biyu, lalle kuma akwai daga cikin duwatsu ɗin lama ya shaqqa, akwai dutsen da yake tsatsagewa, fa yakhruj min al-ma, wanda ruwa yake fitowa daga jikin shi a tsage haka ne. Za ga a jikin shi akwai ɗan tsago, sai ga ruwa na kulluwa daga jikin shi haka, ana samun dutse haka. Amma wannan dutsen hiya duwal awwal, bai kai wancan ba.
Wanda ke wancan shi na farko al'awwal yatafajjaru minhu al-anhar, ƙorama take fita. Amma hazihi, amma wannan fa inna tatashaqqaqu, yakan tsatsage ne, wa yakhruju minha al-ma, ruwa yakan fito daga ciki. Kallazi yahsulu fi ahjar al-abar, kamar irin abin da yake aukuwa ga duwatsu na cikin rijiya, wa ma ashbaha, da abin da ya kama da wannan. Fa yakuna ainan, sai ya zanto idan ruwa ne ya ne a mai bubbuga wanda ke fita yake zuba daga haka zai kuma. Laka shi fitar ruwan shi bai kai na wancan na farko muka ani ambata ba. Hannun ma dai an samu dai amfani a jikin dutse kenan ko, amma su babu kuɗi duka. Duk da taurin dutse din wani lokaci yakan amshi canji, shi dutse ba ruwa a jikin shi, amma sai da wani lokaci ruwa na fita daga cikin shi, an canji kenan, amma su ko ɗaya babu, ba su da wannan. Abin da suka sa gaba shi suke kai. Duk umarni da aka ba su in bai yi daidai son zuciyarsu ba za su ba. Halin da aka hana su shi ma wannan ba sa hannuwa, duk mun ji a baya. Haka nan ko mu a cikin wannan al'umma ta manzo sallallahu alaihi wasallam, duk mutumin da ya zanto wani nassi ya zo mishi na alqur'ani mai girma ko hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ingantacce, in bai daidai da son zuciyar shi ba bai amsa. Haka ma hani in ya zo mishi in bai daidai da son zuciyar shi ba ma bai amsa, zuciyar shi irin zuciyar ta ainihin banu Isra'ila, ko da bata irin nasu 100% ba dai ya ɗauki wani kaso daga ciki, shi ma ya ɗauki wani. Sannan abu na uku sai ce wa inna minha, lalle akwai daga cikin duwatsu ɗin lama ya haɗu min khashyatillah, wanda yake faɗowa saboda jin tsoron Allah. Har ya samu an tahawul kenan. Amma su a nan duk ayoyin Allah da aka saukar aka gaya musu a cikin zuciyar ko ɗaya bai sa zuciyar ta canja ba, ta yi taushi ba ko ɗaya duka. Amma shi dutse yakan faɗo saboda jin tsoron Allah. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Da mun saukar da alqur'ani akan dutse da kun gan shi, shi dutse yana tsatsagewa saboda jin tsoron Allah. Don duk dai Allah yana kawo akan cewa buga maka misali da zuciyarsa ya fi dutse ainihin tauri da ƙeƙashewa da kuma bushewa. Saboda ga dutse ga yanda yake a san canji, amma zuciyarsu ba ta a san kowane irin canji, duk yanda aka ba su amsa ba, kuma sun san gaskiya ne, ba akan rashin sani ba ne, akan sani suka ani ɓace su banu Isra'ila kenan. Ai ma'ana ya taradda dutse din yana ainihin gangarowa min ra'asil jaw, daga can saman dutse din ilal ard zuwa ga ainihin ƙasa. Sai ce min khashyatillah, saboda jin tsoron Allah. Ai ma'ana khawfuhum ma'al ilmi bi azmati, dutse din yakan faɗo ne saboda jin tsoron Allah din tare da sanin su ga girman Allah din, sun san haka ne. To qala Tabari, Imam Tabari yake cewa rahmatullahi alaihi, al khashya hiya ar-rahabatu wal mukhafatu, shine ganin kwarjinin Allah da kuma jin tsoron Allah din, shine al khashya. Shi ma Ibn Kasir rahmatullahi alaihi yana cewa hiya allati tahulu bainaka wa bain ma'asiyatillah. Khashya ɗin nan ɗabi'a ce wacce take sha makance mutum tsakaninsa da tsakanin saba Allah. An fahimci wannan ko kai kaɗai ne wani aiki ya bijiro maka saɓan Allah ne, zuciya ta riya maka bari ka aikata, sai jin tsoron Allah ya bijiro maka sai ka ce ba za ka yi. To wannan khashiya ake kiran wannan abu. Duk da kai kaɗai ne a wajen baka yi ba, kuma tare da ka san girman Allah ne. Da suna cewa al-khashyat shine al-khawfu ma'a ma'arifati ma yukhafu minhu. Shi khashiya shine jin tsoro tare da sanin abin da ake jin tsoro gare shi. Ka san abu, ma'ana nan ka san matsayin Allah a cikin zuciyarka da kuma irin sakamakon da Allah zai maka idan ka aikata wannan mummunan aiki din, shi sa sai ka bari. Shi kira al-khashiya. Shi fa Ibn Qayyim Jawziyya rahmatullahi alayhi yake cewa hiya khawfun maqrun bi ma'rifa, shi ne tsoro wanda yake gwame da sanin abin da ake jin tsoron shi, ake jin tsoron shi, shi ne sanin Allah ke. To shi dutsen nan yakan faɗo daga can tsoron dutse din, Saboda jin tsoron Allah, mana ya san Allah din, ya san girman Allah din, da haka akan wannan sanin ne ya faɗo saboda jin tsoron Allah din. Kamar su zuciyarsu duk daga ayoyi na Attaura da ke ta karanta musu da bayanai da Annabi ke zo musu na umurce umurcen Allah da abin da Allah ya hana su, amma ko ɗaya zuciyarsu ko taushi ba ta yi, ba su samu wannan abu. Sannan wasu suka ce hiya khawfun yashubuhu ta'azimun, shine tsoro wanda yake cakuɗe da girmamawa. Wa aksar ma yakunu dalika, mafi yawan abin da wanda yake kasancewa shine an ilmi, akan mutum ya sani bima yakhsha min, abin da yake jin tsoron shi. Kana jin tsoro kuma ya gwamu da girman wanda kake jin tsoro a cikin zuciyarka, shi zai sanya ka ya ingiza ka ka aikata abin da ya umurce ka, ya ingiza ka bar aikata abin da ya hane ka. To akwai duwatsu da suke irin wannan ɗabi'a, suna da wannan duka shi. An fahimci wannan ko? To nan mun ji ma'anar me ake kira al-khashiya. Aka ce hiya khawfun maqrun bi ma'rifatin kuno, shi tsoro ne ke gwame da sanin girman wanda ake jin tsoro din, shine Allah. To ta za a jingina dutse al-khashiya? Yace wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah. Lalle akwai daga cikin duwatsu wanda yake faɗowa saboda jin tsoron Allah. Kaga ashe kenan jin tsoron Allah yayi tasiri ga dutse din har ya girgiza, har ya faɗo zuwa ƙasa, bai tabbata a wurin shi. Kuma an ce al-khawf, muka ce al-khashya khawfun ne maqrun ma al-ma'rifa, yana gwame da sanin da kuma girman wanda kake jin tsoron shi. To ta yaya za a jingina wannan zuwa ga dutse? To nan tambayar za ta shine, shin Allah ta'ala ya ba sashin wasu duwatsu sanin wani abu da fahimta, sannan kuma Allah ta'ala ya ba wasu sashi daga cikin duwatsu fahimtar da'a gare shi da kuma girmama shi? Ba ma duwatsu kai ba, wasu daga cikin jimadat, wasu abubuwa wanda suke ba mutane ba, ba kuma aljanu ba, Allah ya ba su wannan. An fahimta wannan? To nan malamai suka kashe Ahlus sunna wal jama'a su sun tafi akan cewa Allah ta'ala yakan ba wasu daga cikin jimadat, abubuwan da suke sandarren abubuwa, sani da shi'uri da fahimta, yakan ba su wannan. Amma Asha'ira sun tafi akan cewa a babu wannan abin illa kawai salo na buga misali kawai, amma Allah na ba da. Gashi Allah ya faɗa nan, wa inna minha lama yahbatu min khashyati Allah. Ai akwai misali gani, ai ta zo aka ba wani magana misali, ba buga misali, eh buga misalin ne kuma haka abin yake. An bayyana wannan ko? Shi sa wasu daga cikin malamai Asha'ira suke cewa wa ta'biru huna, wannan ta'birin da Allah ya yi a nan, wa inna minha lama yahbatu min khashyati Allah, sai ce an takhassuri li amr taqwimi, dan a nuna khasara na banu Isra'ila. Ga duwatsu yanzu suna bin umarnin Allah, al'amr alkauni alƙadari bin khashiya. Allah ya misali da wannan ne liyatimma zuhur tafdil hijara, domin ya cika bayyanar mana fifita dutse ala qulubihim akan zukatan banu Isra'ila ne, fi ahwaliha, a cikin halayen duwatsu din ko a cikin halayen zuciyarsu din diga. Dama can alkawun haka Allah ta'ala ya kaddara, ba wai shu'ur ba ne na jin tsoron Allah din ya sanya dutse din ya faɗo ko abin da ya kama da wannan, a ba shi ba ne diga, a haka Allah ta'ala ya kaddara kuma kauni ne wannan abu, dutsen ya faɗo domin dai Allah ya cika mana bayanin nuna mana cewa lallai duwatsu sun fi sauƙi da taushi sama da zukatan waɗannan mutane.
An fahimci wannan? Suka zo da wannan akan zukatan waɗannan, da kuma bayanin halayen su waɗannan duwatsu ɗin, allati nihayatuha, wanda ke ƙarshen duwatsun nan shi al-imtisal, aiwatarwa li amr takwini, duk wani umarni na Allah alkauni alƙadari. Kuma gashi ma'a ta'asi qulubi, tare kuma da ainihin saɓawan zukatan waɗannan mutane, al-intisar lil amr at-taklifi. Shi ga dutse, umarnin da Allah ta'ala bashi al'amr alkauni alƙadari yana bi, amma ko umarnin da Allah ta'ala ya ba ku na al'amr at-taklifi addini ash-shar'i ba ku bi. Ba ka suka ɗauka su a sha'ira. Muka kalli wannan, idan maganar bin al'amur ne alkauni alƙadari, har Yahudawa suna bi. Da duk ɗan adam Allah ta'ala ya halicce shi ne kuma ya umurce shi al'amur alkauni alƙadari, ya ji ta kunnen shi, ya ganta idanuwan shi, ya ci ta bakin shi, ya shaƙa ta hancin shi, ya yi riƙo da hannun shi, ya tafiya da ƙafafuwan shi, sannan ya bayan wata inda aka ajiye mishi bayan gida ɗin, ya yi fitsari ta inda aka ajiye mishi ya fitsarin, in yana jin bacci ya baccin, ko yana so ko bai so. Ai duk wannan amur ne alkauni alƙadari, wai suna bi su ma misali kenan. To in dai wannan ne babu manci tsakanin duwatsu kenan, su ma sun muke kenan. Haka wancan nan ko nan su suna so su kawo ne cewa wannan abin da dutse din yayi al'amur ne alkauni alƙadari, ba al'amur ba ne na ani at-taklif. To idan suka kawo wannan, to ai shi ma ga huɗu, shi ma akwai wannan yana da shi, shi ma ya bi. Duk wata halitta irin tsarin da Allah ta'ala ya ci akai ba yanda za ta canja, haka za ta tafiyar da shi. To shi wannan shine al'amru alkauni alqadari. Allah ya umurce mu gani idanuwan mu, mu ji da kunnen mu, mu shaƙa da hancin mu, mu riko da hannun mu, mu tafiya da ƙafafuwan mu misali kenan ko duk da shi ya kawo mana duka. To su ma sauran halittu irin su duwatsu, su ma akwai irin tsarin da Allah ya ajiye musu, su ma ba su iya canjawa. Duk kafircin kafiri, duk kafircin bai bai isa ya ce yau ba zai gani da idanuwan shi ba, zai kuma ya gani da kunnuwan shi. Dai sai haka nan misali kenan, da shi zai dole misali kenan. To nan an kawo wannan ne domin a nuna maka wani tsari kuma na daban da Allah ya ɗora dutse kuma ya bi. Amma su wa'annan banda kauni kadarin kenan, amma su kuma wa'annan banda kauni alƙadari an kawo musu bin umarni ba su misali kenan. An bayyana wannan ko? Amma Ahlus sunna sun tafi akan cewa lalle Allah ta'ala ya ba wasu sashi daga cikin aljimadat, sandararren abubuwa, nau'i na da'a, nau'i na fahimta, nau'i na sani, suna yi. Kamar da Allah ta'ala ya ce law anzalna hadha alquran ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Sai ce tilka al-amsal nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkaru. Ko za a yi tunani in dai kauni kadari ne wannan ayin da ke magana akai, mai dan magana tunani misali kenan. Da a ce mun saukar da wannan alqur'ani akan wani dutse ne, da kun gan shi khashi'an, dutsen nan yana mai kankantar da kai da koshi zuwa ga Allah, mutasaddian, dutsen kuma ya tsantsage min khashyatillah, saboda jin tsoron Allah, saboda nauyin abin da yake cikin alqur'ani ne. Sai Allah ya ce wa tilkal amsal, wa'annan misalai nadribuha, muna buga su ne linnasu ga mutane, la'allahum yatafakkaru, ko za su yi tunani. Da kuma inda Allah ta'ala ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu. Babu wani abu face na yin tasbihi da yabo da jinjina ga Allah, sai dai ku ba kwa iya fahimtar tasbihin su. Haka shi ke da suna yi. Duk wani abin da ke aljimadat ne, sandararren abu, yana yin tasbihi ga Allah. Yadda muke ce subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, su ma suna yi, sai dai ba ma iya gane da suke din. Haka shi suna yi kenan. Ɗauri da wancan ɗabi'a ta ani alkauni alƙadari. An fahimci wannan ko? Suna yi duka ake. Amma ku ga zuciyar ku, ku banu Isra'ila, duk wa'azin da Annabi Musa ya muku, duk ayoyin da Annabi Musa ya kawo muku na attaura, bata sanya zuciyar ku ta yi taushi ba. Amma ga dutse da a ce an saukar da Qur'ani gare shi, da ya kankantar da kai, da ya tsatsage saboda jin tsoron Allah.
Sannan ga duk wani wa'anda ba wani abu da bayan tasbih da ya wurin jina ga Allah, duk suna yi. Da da Allah ta'ala yake cewa alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard. Ashe baka ga cewa lalle ko anna alam tara anna Allah ko yasjudu lahu, baka san cewa Allah ta'ala yasjudu man fis samawati, duk abin da yake cikin sama da duk abin da yake cikin ƙasa suna wa Allah sujada. Sana cewa shamsu wal qamar wan najmu wal jibal wash shajar wad dawab, duk suna wa Allah sujada. Sai dai da suke yi ba mu sani ba duka, amma suna yi. Ɗori akan wancan ɗabi'a ta tsani alkauni alƙadar suna yi duka, duka suna yi. Sannan Allah ta'ala yana ta wan najmu washajar wasjuda, sannan taurari da ani itatuwa suna sujada ga Allah, duk suna yi duka. To duk wannan dalilin da ani ahadu kuma suke cewa lalle waɗannan jimada ɗin akwai wani irin ɗori bayan banda kauni alƙadar Allah ya ɗora su akai, sannan kuma suna yin wasu abubuwa na fahimta da sani zuwa ga Allah da wasu nau'i na da'a, sai dai ba mu sani da suke amma suna yi. Kuma ku gashi ku zuciyar ku bani Isra'ila duk da waɗannan ayoyi na attaura da bayan da Musa ya muku, ga ma manzo a cikin ku, kun san gidan shi, kun san kowa na shi, ya kawo muku dokokin Allah ma ba ku amsa ba. An fahimci wannan? Haka ma a cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wa sallam da manzon Allah yake cewa inni la a'rifu hajaran bi Makka, na san wani dutse a cikin garin Makka, kana yusallimu alayya, yana mun sallama, kuma yi sallan manzon Allah ya sallaman tashi, sai dai sauran sahabbai ba za su ji ba duka ake. Sannan kuma manzon Allah yake cewa Uhud jabal yuhibbuna wa nuhibbu, dutse nan dutse ne yana son mu, ma muna son shi. Haka Allah ta'ala san dutse siffa ta so, shi ma yana so, muna son shi, shi ma yana son mu. Sannan ga kuturturan itacen nan da manzo Allah ke hawa kan shi ke kuɗuba, da manzo Allah ya dina kuɗuba akan shi me yi? Hanna aljiz, yayi kuka saboda barin da manzo Allah ya mishi. An bayyana daga duk waɗannan dalilai suna diwa da Ahlus sunna suke da shi akan cewa lalle akwai wasu ɗabi'u da waɗannan jama'a suke da shi na bin dokokin Allah da fahimtar wasu abubuwa da Allah ya samu su. Sai dai wanda za mu iya sani yanda suke ba, amma akwai ɗin kuma yanda Allah ɗin ya faɗa a nan, lalle akwai daga cikin duwatsu wanda suke faɗowa saboda jin tsoron Allah. Lalle akwai duwatsu masu jin tsoron Allah, sai dai jin tsoron Allah sai suke, wallahu alam, misali kenan. Amma jannan ko duk akwai wannan duka ake, duk akwai wannan. To sai Allah ta'ala ya ce wa mallahu bi ghafilin amma ta'malu, lalle Allah bai zanto ya rabkana ba ga duk abin da kuke aikata ya ku bani Isra'ila. Allah ya sani, yana dakon ku ne, yana dirkinta muku ne kawai, Allah ya sani diga. Fanafa a nan wajen Allah ta'ala sai ya kore an ya kuna ghafilan, ya kasance ya rabkana amma ya'maluna akan abin da suke aikatawa. Wa zalika likamali ilmi, wannan dan cikan ilmin Allah, wa ihaqati, sannan kuma Allah ta'ala ya kiwo kowane abu wajen sani. Mana babu wani abu daga cikin halittun Allah face Allah ta'ala ya san shi sani na ainihin kwakwaf, ba wani abu zai shige mishi, ba wani abu zai ani ɓoye mishi. Zaka duk abin da kuke aikata Allah ya sani, ba Allah bai sani ba ne. Duk irin wannan gatancin da kuka samu, ku yi kaza, Allah ya muku a kaza, ya tuba ya ƙyale, ya shi muku ya ƙyale, ya dora ku, duk abubuwan da kuke Allah ya sani duka. Duk ba abin da kuke a baya Allah ya sani, ba wai bai sani ba ne shi. Alal Qasim rahmatullahi alaihi yake cewa fihi tahdid, to a cikin nan akwai tsawatarwa da jan kunne ga anin banu Isra'ila. Yace wa mallahu ghafilun amma ta'malu, jan kunne na kusa abin da yake ba wai ban sani ba, na sani. Wa tashdidul wa'idi, sannan kuma nan akwai tsanantawan alƙawarin azaba ma la yakhfa, wanda ke bai boyuwa ga duk mutumin da ya san abin da wannan jumla ta ƙunsa. Fa inna Allah, lalle Allah idza kana aliman, in ya kasance ya sani bima ya'malunahu, da abin da suke aikatawa, muttali'an alaihi, sannan kuma Allah ta'ala ya tsinkaye abin, ya gan shi, ya sani, ghairu ghafil, Allah din bai rafkana akan shi ba. To wa kana limujazatin bi mirsad, lalle Allah yana nan a madakata idan saka musu abin da suka aikata, yana jira su ne kawai daga kai. Nan kuma duk yana nuna mana cewa Babu wani dalili da zai sanya ɗan adam wanda yake jin ayoyin Alƙur'ani ta bakin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam da fassarar su cikin hadisan manzo sallallahu alaihi sallam ya zanto dukkan watsi da su gabaki ɗayan su duka, ya kau da kai gare su, ya bijire musu. Wannan kau da kai ɗin da bijirewan kashi biyu ne: akwai al-irabul kulli, akwai al-irabul juz'i. To wannan al-irabul kulli shine Banu Isra'ila suka yi, akwai su haka. To mu ma a cikin mu akwai waɗanda suke cikin al-irabul kulli ga dukkan nassoshi na Alqur'ani ko hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Mafi suna amsa sunan musulunci ne, amma duk abin da suke kaiwa suke komo akan shi ba karantar manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba karantar da shi ko ɗaya daga ake. In ma za a samu, za ka tada ɗan in an ce ba karantar manzon Allah ba ne, bai rasa a samu ɗaya biyu a ciki, za a samu duka ake. Ai su ma Bani Isra'ila za a ce dukkan gabaki ɗaya ba sa bin umarni na annabi, ai suna bi, ai mun karanta ka, amma suna jan kafa ko su kangare wani lokaci. Kuma idan sun bi din, Allah ya kawo musu fatahi, sai musu ƙara kawo wata sabuwar kangarewa ɗin. Haka suke. To mu ma za ka tadda a cikin mu al'ummar musulmin nan akwai ƙungiyoyi da yawa karantarwar manzan Allah, saƙon Allah da manzan Allah ya zo da shi ya yi nan, su kuma sun yi nan. Wannan shi ma iradul kulli ne shi. Duk da za su ɗaya, biyu, uku, huɗu na wani abin da suke aikatawa ya yi daidai da abin da manzan Allah ke karantarwa. Da ka kalla, in ka ɗauko daga ƙungiya ta Jahmiya, ƙungiyar farko, ai ba za a ce Jahmiya gaba ɗaya duk abin da suke kai sun saba dokokin Allah 100% ba. Ai mu'uzali a ce 90 cikin 100 duk sun saba. To na sa ɗauka duka sun kangare duka ake, haka za a ɗauke su. Haka kuma da ainihin Jahmiya suka kore Allah ta'ala sunaye da siffofi, a wajen korewa da ai sun dace, sun su tsarkake Allah daga barin kamanceceniya da halittu na sun dace misali kina an bincin nan ko, amma kuma wajen tabbatarwa ba su dace ba. Da su suka kore dukkan siffa Allah, maimakon su tabbatar tare da ainihin kore kamanceceniya Allah da halicce shi, sai suka kore gaba ɗaya duka aka suka. Don ka zuwa ga Mu'tazila, zuwa ga Asha'ira, Kullabiya, Maturidiyya, za ka tadda hakan. In ka to zuwa ga ainihin Khawarij, suna ɗan wani abu da suka ɗan daidai a kai shi. Haka ma irin ƙungiyoyin da muke su na zamani, irin su Ahmadiyya, duk wani iradul kulli ne su, dan addinin su da kuma abin da manzo Allah ya karantar akwai mun tsakan ba ɗaya suke. Haka ma ka kalli ƙungiyoyin sufaye, musamman gulatu ɗinsu, su ma sun yi hannun riga da abin da an manzo Allah ya karanta, ba ɗaya ba ne duka. To shi wannan shi a kira irada al-kulli, amma irada al-juz'i ana samu ga mu'mini ma dukan shi. Zaka da mu'uzzamin ayyukan shi biya yake ga Allah da manzo Allah, sai dan ɗaiɗaiku ya dan sassaɓa misali ke wannan kana amuninka, kuma kana daga cikin masu bin manzo sallallahu alaihi wasallam, baka daga cikin wanda zuciyarsa ta kekashe ta bushe. Da ma dan adam dole sai an sami dan kurakuri ɗaya, biyu, uku, dole sai an same shi. An bayyana wannan ko? To duka da wanda suka iradul kulli din da wanda suka iradul juz'i, duka Allah ta'ala yana nan a madakata, zai saka kowa duk abin da yake aikata, duk Allah zai wannan abu. An bayyana wannan ko? Ba wannan aya din da muka karanta za mu iya fa'idantuwa da abubuwa kamar haka. Abu na farko, zargin da Allah ta'ala ya wa Banu Isra'ila, yana maganin cewa launu Bani Isra'ila alladina ja'atum hazihi ni'am, zargin Banu Isra'ila wanda waɗannan ni'imomi suka zo musu, wa ma'a zalika, duk da haka ne, hum lam yalinu lil haqq, ba su yi taushi ba, zuciyarsu ba ta yi taushi ba zuwa ga amsan gaskiya wajen Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Ai isa da muka karanto a baya ko na Banu Isra'ila, mun san irin ni'imomin da Allah ta'ala ya musu, duk da wa'annan ni'imomin da Allah ya musu, amma duk da haka zuciyarsu ba ta yi taushi ba su amshi gaskiya a wajen Annabi Musa, su bauta wa Allah yanda Allah din yake so ta harshe Annabi Musa alaihi salatu wassalam, duk ba su yi wannan ba. To haka ma a cikin mu ni'imomin da Allah ta'ala ya mana ba ma iya lissafa a ɗaiɗaikun mu ko kuma al'ummancen mu gabaki ɗaya, ba ma iya lissafa duka. Amma kuma duk da haka ne zanto zuciyar ba ta yin taushi wajen bin dokokin Allah, mu hannu daga cikin abin da Allah ta'ala ya hana mu.
Ko kuma mu umarnin da abin da Allah ta'ala ya umurce mu ta bakin manzon sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To yanda aka zargi banu Isra'ila, mu ma haka Allah ta'ala yake zargi mu. Da muna cewa kullu ma ja'a fil Qur'an karim aw sunnati sahiha zammu lil Yahudi wan nasara huwa zammu lana. Duk abin da zuwa cikin Alqur'ani mai girma ko a cikin hadisan manzo Allah ingantattu ana zargin banu Isra'ila, zargi ne gare mu. In yi aiki irin aikin su, sakamakon mu irin sakamakon su, haka nan zai kuma daga ake. An bayyana wannan haka ko mu ni'imar da Allah ta'ala ya mun ta fita su. Allah ta'ala ya tada mu ko ya halicce mu a zamanin annabin ƙarshe wanda kowane annabi daraja, an ba mu littafin kowane littafi daraja da kima wanda ya shafa hukunci duk sauran littafai. Sannan ni'imomin da Allah ta'ala ya mun ta fuskan shari'a bi musu, shari'ar mu ta fi sauƙi akan shari'ar su. Amince wannan ko? Gashe kenan idan muka kangare wajen rashin bin dokokin da manzo Allah ya dora mu akai, zargin mu zai kuma zargin banu Isra'ila din kenan, azabar mu zai fita su, duk za a samu wannan. Sai ce bal qasar qulubuhum, sai zukatan banu Isra'ila sai ta bushe duk da ni'imar da Allah ya musu. Shine ala zuhuri hadhihi ni'am, akan bayyana wa'annan ni'imomi din duka. Ne kun duk lokacin da Allah ta'ala ya ni'imta ka da wata ni'ima, to ka ƙara kusantan Allah da wannan ni'ima ɗin kuma sai su sai amfani da wannan ni'iman kuma su ƙara kangarewa Allah, haka suke so. A lokacin da da can kake samun kuɗi ₦1,000 kullum, sai Allah ya ɗaga kuma da kasan ₦2,000, to ni'ima ce aiko, to sai ka yi amfani da wannan ni'ima ɗin wajen bautar Allah, ƙara kusantan Allah, kar amfani da ita wajen kangarewa Allah, kaka ya kai. Sannan abu na biyu shine tashbihu al-ma'qul bil mahsus, yanda Allah ɗin ya kwatanta mana abin da hankalinmu zai kama da abin da idanunmu suke gani. Haka man dutse, ai muna ganin shi, in ka je ka taɓa za ka san taurin shi ko? Shi ne mahsus. Zuciya ko ta ɗan adam za ka iya ganin ta, ballantana ka taɓa ta, amma dai da gani ka san dai tana ɗan laushi misali kenan ko, amma kuma taurinta aka samu dutse, shi ne ma'aqul ɗin, abin da hankalinka zai iya kamawa, zai iya hararowa, zai iya hangowa duka, sai aka kwatanta su. Sai ce fahiyar kan hijarati, zuciyarku ta koma kamar dutse. Yace li annana hijarata amrun mahsus, abu ne wanda idanuwa za su iya gani, hannu zai iya tabawa. Wal qalb, ita ko zuciya qaswatu, kekashewarta amrun ma'qul, abu ne wanda hankali zai iya hararowa. Amin wannan dan ka gane duka ake. Is innahu laysa al ma'ana, ba wai ma'ana ana nufin cewa annal qalba, lalle zuciya allazi huwa al mudgha, ita tsoka ce yabsu, tana da tauri ba, an ma ba ga na kaɗan ba, ka ɗauki zuciya ta rago ko kuma so ta dabba da ka taɓa ka ji, ai taushi ce misali kenan. A wannan a hankali za ka yi hararowa yanda suke duk umurin da aka ba su amsa. Lalle zuciyar ta bushe, ta ƙeƙashe, ta yi tauri sama da dutse. Inda ka san dutse misali ke, inda ba don taurinta ba da ƙeƙashewarta ba da bushewarta ba, kamata ya ta anshi wannan saƙo ai. Shi ma da ce alƙalbu huwa huwa, zuciya da ita ce zuciya da ka sanya misali kenan. Lakin sai dai almuradu, abin da ake nufi annahu ya zuciya din takan bushe qaswat ma'nawiyya, bushewa ta ma'ana, bi iradihi, zuciyar mutumin ta kauda kai, ta bujire anil haq, daga barin amsan gaskiya, wastikbari alaihi, sannan kuma ya girman kai akan gaskiya din, wa huwa amrun ma'anawi, wannan al'amari ne na ma'ana ma'aqulun ba mahsusun ba kenan ko. Shubbiha, sai aka kamanta shi bil amr al hissi, da al'amuran iya gani idan mu kuma taɓa shi. Dan Allah maka irin yanda zuciya ta kekashi, ga ta dan taushin ta, amma kuma ta kekashi, ta bushe, ta sandare, ta yi tauri saboda an dutse wajen rashin amsan gaskiya ɗin. Kai gara ma dutsen da ita. Amince nan ko abin da Allah yake nuni kenan akai ko, to sai mu tsana kenan insha Allah zuwa gobe sai mu dora akai. Allah mu lokaci ya tinda zama ko sai mu dora akai zuwa gobe in Allah ya so ya yarda.
Na'am, alhamdulillah.
Allah ya saka mana da alkhairi da ƙara wa rayuwa albarka. Za mu fara da haɗa tambayoyi biyu waje guda saboda alaƙansu. Tambayar farko daga Aliyu Shu'aib daga ƙasar Nijar yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Don Allah, kunuti na tarawih yaya yake? Shin kullum ake yin sa ko kuwa ya zo a sunna? Shi kuma mai tambaya na biyu sai yake cewa Allah ya saka wa malam da mutuncin alkhairinsa. Don Allah, menene ingantaccen zance game da kunuti ta asubahi da kuma ta witri da ake yi a cikin sallar tarawih? Wacce ce ta tabbata a cikin sunna?
Inda ke magana da qunutul wutri ake cewa, ba tarawih. Har sallar da kake yi da kuma wutirinka za ka yi alƙunuti a cikin ta, ba lalle tarawih ba ne ko? Da yake shi tarawih ana wutri a ciki, za ka yi wannan addu'a ta alƙunuti din. Amma ko da bayan azumi din, in za ka yi wutri kai ka iya ɗakin ka, za ka iya wannan addu'a ta alƙunuti ana yi. Dan manzo Allah ya karantar da Hassan bin Ali jikan shi radiyallahu anhu akan wannan alƙunutin ko. Haka shi wannan ƙunutin wutri din sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wa ana yi. An fahimci wannan? Sai dai daga cikin malamai suna ganin ana yin ta ne goman ƙarshen Ramadana. Wasu suna ganin a'a, za a iya ta kowane lokaci tun farkon Ramadana har zuwa ƙarewa za a yi. Wannan ko shine raji, shine daidai, duka za a iya. Amma idan an yi ana yi ana fashi ana yi ana fashi, wannan babu laifi misali kenan. Dan duk wutirin da za ka yi da aka saba yau da kullum, in kai wannan alƙunutin ya tabbata ana yi sunna ne, babu aka ce an fasa daga kowane lokaci za a iya yin ta kullum a yi, wannan babu laifi, za a iya wannan. An fahimci wannan ko? Haka kunutin sallah asubahi zanci mafi tabbata ba a yi. Amma ɗaya daga cikin sabon manzo Allah ya ce biɗa ne yin shi a sallah asubahi. Amma kunuti na nazila ana yi, kunuti na wutri shi ma ana yi. An fahimci wannan ko? Ana yi duk wannan guda biyu. Amma na asubahi wannan biɗa ne ba a yin shi. Duk da mazhaba ta ainihin malikiya da mazhaba ta shafi'iya suna gani ana yi na shi sallar subahi din ko, amma abin da ya fi tabbata ba a yi. Hadisin Tariq al-Ashja'i radiyallahu anhu shine ya ce muhdathun biɗa ne, kuma hadisi ne ingantacce duka. An fahimci wannan? Haka nan ba a yi na sallar subahi, amma ana yi na nazila kuma ana yi na wutri ana yi.
Na'am, wanda yake cewa assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, na ji wani malami yana cewa farkon abin da Allah ya halitta shine hasken manzon Allah, sabanin alƙalami. Menene gaskiyar abin a mahangar ahli sunna?
Wannan ba gaskiya ba ne. Duk hadisan da suka yi magana akan wannan hadisai ne na ƙarya mawdu'ai, ba gaskiya ba ne su. Tabbas akwai farkon halitta. Saɓanin da aka samu tabbatacce shine alƙalami aka fara halitta ko kuwa al'arshi aka fara halitta. Amma ba magana, ba ma wanda kawo ma magana wai hasken manzo Allah, duk wannan ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Abin wannan za ka ga mafi yawancin masu kawo yayata wannan abu su ne sufayi, suke yayata wannan abu daga tun kan manzo Allah shine farkon halitta. Wannan bai tabbata ba, wannan ba gaskiya ba ne shi. Za a gan shi a cikin littafai tabbatattu wanda ake dogaro da su ba, babu su a ciki. An fahimci wannan ko? Sai dai a cikin tafai na tatsuniyoyi ko kuma an hakaito don a musu raddi. Amma farkon abin da aka fara halitta ko dai alƙalami ko kuma al'arshi shine saɓanin da aka samu a wajen malamai misali kenan ko. Haka abin da yake raji shine alƙalami shine farkon halitta. An fahimci wannan ko? Wannan shine, Allahu a'lam.
Na'am. Wannan yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah maɗaukaki ya ja kwana ya ƙara ya kuma raya zuri'a malam. Dan Allah malam, ne hukuncin cin naman gafiya, mage da kuma ɓera? Domin na ga musulmai suna ci ba tare da bincike game da hukuncin hakan ba.
Ini abin da kaga na mun sha kawo a can baya, a ka'ida ce Allah ta'ala ya ba mu cewa Allah ta'ala ya halatta mana tayyibatu, ya haramta mana khaba'is ko? Wannan shine ka'ida din daga jeranto abubuwan da suka haramta da wani da wani da wani suna da ɗan kaɗa aka ambata Qur'ani, ɗan kaɗa aka ba da cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma duk abin da ke khabisu ne haramun ne a ci, duk abin da ke tayyibatu ne halal ne a ci. Sai suka kawo su abubuwa kamar guda 10 wanda za a kawo su kamar ƙa'ida wajen gano abubuwa ɗin duka. Duk abin da aka ce a kashe haramun ne a ci, duk abin da aka ce kar a kashe haramun ne a kashe. Da abin da yake da fiƙa, an fahimci wannan ko, da abin da yake da kumba, da duk abin da aka kawo su duka ake suna cikin wannan. Amma ni ina ganin da ɓera irin na gida kenan ko, da mage da gafiya duk khabisu ne, khabis ne duka ake, suna daga cikin khaba'is. An fahimci wannan? Ni wannan shi ne tafiyan Kuma da yara kuma suna ganin har ita gafiya din ba a ci, duk da dai ana cin bera, amma ba sun ko ana cin bera, kuma sun bera na gida ko magi, ana cin magi ba duk ba a ci gaskiya. Khaba'is ne misali kenan ko haka, khabis ne duka ba a ci. Haka man wajen biri, wajen irin su duk da an yi saɓani akan tsakanin malami, amma wajen cin biri ko wajen har ma giwa ma duk wannan duka ake. Wakallau kuma wajen malikiya su suna ganin cin kare makaruhi ne, ma kai haramun ba, amma doki haramun ne. Kaga yanda abubuwan, saboda ba wai nasi ba ne zuwa kansu, ainihin da aka ba da ne wajen fitar da abun shi za ka dan samu saɓani tsakanin malamai duka su ake. An gane a ce kare makaruhi sannan kuma doki haramun, kaga ai ya ka inda misali kenan ko wajen wannan duka. Subhanakallahumma bihamdika.